Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Zulƙeda, hijira Annaba rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. A daidai lokacin da Cani ya nuna ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewa shi ya yi ɗan kagaza ta hanyar nuna anniyar shi na cewa zai kafa wata ƙungiya da ake kira da suna Damon Lady, wacce za ta bai wa fararen hula damar su ɗauki makamai, kuma a yi kira ga tsohin jami'an tsaro FDS su dawo su ba da agaji cikin gaugawa. Wai ina Canin nan da ya hito yana bugun gaba yana tunƙahon cewa inda ba su aiwatar da wannan aiki da ƙasar mu ta bani ta lalace, ta hanyar dakatar da gwamnatin demokuraɗiyya a ƙarƙashin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Sai gashi Cani ya gurkwane yana ta yin karkarwa, ya hita daga zama Cani ya koma Caniyatu. Tsananin Cani ya yi raki, ya yi ɗan kagaza, sai da ta kai shi ga gurkwanawa a gaban ƙungiyar ta'adda ta JNIM yana neman ya shirya da su. Shin ba Canin nan ne ba da ya hito yana yin zargi zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Sai gashi Cani hannuwa dumu-dumu. Idan aka tuna labarin jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda da suka samu kuɓuta daga hannun ƙungiyoyin 'yan ta'adda sakamakon wani harin da aka taɓa kaiwa a cibiyar tsaro da ke can Boni, aka kashe mana jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 55. Cani ya yi mursisi, ya yi ƙememe tamkar ba a yi komi ba. Sai gashi ina ta je ta zo, ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun wallafa hotunan jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda suna neman a ba su agajin gaugawa. Cani ya ba da kuɗin fansa ga ƙungiyoyin ta'addar, aka sallamo su, ya kuma karɓe su a cikin katafaren ɗakin nan da ake gudanar da taron majalisar ministoci a cikin fadar shugaban ƙasarmu ta Nijar. Kakin ka yi zancen wani Damon Lady ko ka ɗauki maƙudan kuɗi ka miƙa ma 'yan ta'adda ciyace bankaɗe. To mi za ya hana a wadata jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya? Saboda ko ba komi, tsaron yana ta ƙara lalacewa, hari nan, hari can, abin baya da daɗin ji ballantana gani. Yanzu ka diba ɓannar da suka yi jiya Asabar a wani gari da ake kira da suna Dayye cikin ƙaramar hukumar Tandikin Dowe, ta hanyar amfani da jirgin nan marasa matuƙi da ake kira da suna drone. Yayi lugudan wuta ga wasu masu aikin sa kai da ake kira da suna milis. Biyu daga cikin suka riga mu gidan gaskiya, 22 suka jikkata. Wai ana zaton 'yan ta'adda ne su, suna a ƙarƙashin wani icce suna shirin su je su ba da agajin gaugawa. A kan maganar taɓarɓarewar tsaro, Salihu Modu, kamar yadda ya saba, babu ma sam ta ido, ya kwatanta cewa wai komi lahiya launi tsaf, har yayi garajen cewa wai a kowace rana jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 23,000 ke aiwatar da ayyukan samar da zaman lahiya da tsaro a sassa daban-daban na ƙasarmu. Abdullahi Chamago baya gajiya da aza tambayoyi masu ma'ana, sai dai har yanzu baya samun amsa. Saboda da ya tambayi Salihu Modi wai ita refondation kinga da mobilisation general kinga da ake kuɗi shi kenan ta tsaya akan kaɗe-kaɗe da raye-raye da norisai da ake yi saman tituna na babban birnin Yamai? Salihu Modi da ya rasa amsar da za ya bashi, kumiya kumiya, sai ya ce ai wannan ra'ayinka ne. A satin da ya gabata ma ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta wallafa da wani hoton bidiyo saman shafinta wanda ke nuna wata babban mota kwashe da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka tsakanin garin Samira da Bulkabu cikin jihar Tillabéri, inda ita wannan babban mota.
Ta taka wani abun kwashewa da ya yi sanadiyar tarwacewarta. Gwamman jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka riga mu gidan gaskiya, amma shiru kake ji, ba batu ba labari, tamkar ba a yi komi ba. Sai ma ci gaba da aikata abubuwa ake irin na renin wayo. A ranar 8 ga watan Afrilun nan da muke ciki, wani abin asha ya faru cikin garin Gwayan da Galuwa Gata da ke cikin ƙaramar hukumar Tandikin Duwi, gundumar Walam cikin jihar Tillabéri, inda 'yan ta'adda suka yo kutse cikin garin Gwayan, suka farma gidan wani malami da ake kira da suna Anza, suka yi masa kisan gilla da shi da mai ɗakin shi gami da 'ya'yansu uku. Sannan kuma suka yi awon gaba da busashe cikin garin na Galuwa Gata da kuma garin Gwayam. Bayan sun ɗauki tsawon lokaci a wannan yanki ba tare da an iya zauwa a taimaka ma al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki ta hanyar ba su agajin gaugawa. Babu wata sanarwa da aka yi a game da wannan lamari a hukumance, sai ci gaba da musique da norasai suke ta yi a cikin tituna na babban birnin Yamai da sunan cewa suna yin wai mobilisation générale. Yanzu da suka lura cewa mutane daban-daban cikin ƙasarmu ta Nijar sun gane Cani da shi da kwambaganin shi babu kyakkyawan niyya cikin zukatan nasu, illa iyaka sun aiwatar da wannan aiki domin biyan buƙatar kansu. Yanzu da suka ga alamun asirinsu ya tonu, a wata ranar 2 ga watan Afrilun nan da ta gabata, sai suka hito da wani batu irin na renin wayo domin a ci gaba da yawo da hankalin al'umma, musamman ma masu ƙaramin tunani, ta hanyar amfani da addini da kuma kafafen watsa labarai. A yi abin ga da ake ce ma ci da ceto da kuma ci da addini. Ana cuta ma wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Saboda haka mutane da yawa bakunansu sai suka buɗe, suka fara gayin mawuyacin halin da rayuwarsu ke ciki, matsin lambar da suke fuskanta daga ƙungiyoyin ta'adda garuruwa daban-daban da ke da kwai kusa da birnin Difa, waɗanda da dare ya tsala sai mutanen da ke rayuwa a cikinsu abin da ya zame musu cilas su tattara ya nasu ya nasu abin da ke ɗaukuwa su huce su koma cikin wasu garuruwa maƙwabtansu, duk da cewa nan ma ana ta samun matsala. Wurare da yawa ana fama da matsaloli na ƙarancin ruwa saboda cunkoson jama'a. Wasu garuruwan ma ba a ma karɓar su, kasancewar mutane su ma ba su da abin da za su ba su. Sannan kuma a cikin jihar Dosso, a wata ranar 10 ga watan Afrilun nan da muke ciki, ƙungiyar ta'adda ta Lakurawa suka yo kutse a cikin wani gari mai nisan kilomita 9 da birnin Junju da ake kira da suna Anguwar Doka Ƙarama, ta hanyar aiwatar da kwanton ɓauna zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar biyu daga cikinsu, biyar kuma suka jikkata. Waɗannan jami'an tsaro FDS kin sun hito ne daga cibiyar tsaro da ake kira da suna Soixante-dixième Bataillon Inter-Armes, aka fi sani da suna BIA. Biyu daga cikin waɗanda suka mutu soldat deuxième classe ne, Asuman Inusa da Abdulwahab Isa. Al'amarin ya faru ne wajejen ƙarfe 3:25 na rana, a cewar shaidun gani da ido. Sai kuma ranar 12 ga watan Afrilun nan da ta gabata, a wasu garuruwa da ke da nisan kilomita 7 zuwa 8 da birnin Ayorou, wasu mutane ɗauke da makamai sun yi sanadiyar salwantar rayuwar mutum biyar fararen hula. A jiya Asabar 18 ga watan Afrilun nan da muke ciki, wani mummunan harin ta'addanci ya ritsa da rayuwar jami'in tsaro FDS kinmu masu albarka na Garde Nationale guda uku, a ciki har da wani adjudant-chef, yayin da wasu uku daga cikinsu suka ji mummunan rauni. A ɓangaren kwararen hula, mutum biyar suka jikkata sakamakon taɓa su da harsashi ya yi lokacin ana musayar halbi tsakanin su 'yan ta'addar da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Wannan shine hari na uku da ake kawowa cikin sati 2 a cikin garin na Ayyaru. Harin na jiya Asabar, ƙungiyar ta'adda ta AAGS ke da alhakin kawo shi, a cewar majiyoyi na kusa da tsaro da kuma shaidun gani da ido. Yayin da a ranar 14 ga watan Afrilun nan da muke ciki, ƙungiyar ta'adda ta ISWAP ta yiwo kutse a wata cibiyar tsaro ta jandarmeri da ke dab da ƙofar shiga gari na birnin Difa. Harin da ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro na jandarmeri guda biyu, uku daga cikin jandarmomi suka jikkata. Cikin waɗanda al'amarin ya shafa har da wasu kwararen hula. Sai kuma wani babban abun baƙin ciki mai tayar da hankali da ya faru a ranar 15 ga watan Afrilun nan da ta gabata a cikin gundumar Abala Filinge a ranar kasuwar garin Tanshile, ita ce ranar Laraba. 'Yan ta'adda suka gilme wasu motoci biyu kwashe da kwararen hula sun dawo daga cin kasuwar garin Tanshilan. Babu ƙaƙƙabtawa, 'yan ta'addar suka buɗe ma motocin wuta, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawansu ya kai kusan 10, wasu kuma suka jikkata. Abin ya shahi mutanen da ke garin Ɗan Mai Toka. Gaba ɗaya baki ɗaya kan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka zuwa ga talakawa kwararen hula waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya kuma albarkaci abin da suka bari, ya kawo lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.